Cikin yardar Allah, ganin cewa har yanzu ba mu samu labarin cewa an ga sabon wata ba, har yau dai muna 30 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekaru 1444, wanda ya zo daidai da 25 ga watan 11, Nuwamba kenan, miladiyar Annabi Isa shekaru 2022. Wannan kuma ita ce hudubar mu ta 17 a cikin wannan shekara. Na roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka a cikinta. Hudubar ta yi magana ne akan tarbiyya. Tarbiyyar ka tarbiyyantar da kanka, ka tarbiyyantar da iyalinka, iyayen 'ya'yanka, sannan kuma ka sami ikon tarbiyyantar da 'ya'yanka, maza ne ko mata. In ka yi haka to ka ɗauke nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora maka. Amma matuƙar baka yi haka ba, to Allah subhanahu wata'ala yana yiwa tun daga nan duniya ka ga repercussion. Menene repercussion? Ka ga sakamakon abin da kai na rashin tarbiyyantar da 'ya'ya. Na ɗaya, ko dai su haifar maka da baƙin ciki. Na biyu, su sa ka ka zubar da hawaye da idonka. Na uku, in kai wasa hawan jini ya kama ka daga nan sai lahira. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Don haka ‘ya'ya da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu, to wajibi ne a gare mu mu kula da su. In muka kula da su, sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu albarka. Bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala, muna neman taimakonsa kuma muna neman gafararsa. Na shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida cewa shugabanmu Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Ubangijinku kuma ku faɗi magana wacce take madaidaiciya. Idan kuka yi haka, Allah zai kyautata ayyukanku ya kuma gafarta muku zunubanku. Wanda duk ya da'a da Allah da manzonsa, to hakika wannan ya dace da rabo, rabo wanda yake mai girma. Allah ya sanya mu cikin su. Mu sani cewa zance mafi gaskiya shine littafin Allah Alqur'ani. Mafi alkhairin tafarki shine tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mafi sharrin al'amari cikin addini shine abin da aka kirkira bai da asali, aka jingina shi ga addini har ana kwaɗayin samun lada a kansa. Irin wannan abin shine bid'a. To dukkan bid'a irin wannan bata ce, kuma bata ba inda yake kai mutum sai ga azabar wuta. Allah ya tsare mu. Yan uwa musulmi, in ne ma kaina wasiya tare da ku akan Allah Maɗaukakin sarki, mu ji tsoronsa, mu ji abin da Allah ya faɗa, kuma mu yi ɗa'a akan abin da Allah ya umarce mu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu. Yan uwa musulmi, mu sani cewa fa kowane musulmi akwai haƙƙi da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa a wuyansa. Haƙƙi na farko, cewa idan mutum ya riƙe waɗannan haƙoƙin, to haƙiƙa wannan mutum ya yi riƙo da addini. Idan mutum bai sani ba, ya yi ƙoƙari ya sani. In ya san waɗannan haƙoƙin, to ya yi riƙo da su. Haƙƙi na farko shine mutum ya bauta ma Allah shi kaɗai, kada ya haɗa shi da kowa a wajen bauta masa. Shine haƙƙi na farko, shine komai. Duk dokar da za a ɗora maka ta farko ita ce ka bauta ma Allah shi kaɗai, kar ka haɗa shi da komai wajen bauta masa. Mu sani cewa kowa wajibi ne a gare shi ya tsayu akan gudanar da al'amuran iyalansa, 'ya'ya ne maza ko kuma 'ya'ya ne mata Allah ya bashi. Kar ka bar su su zama haka nan, su zama ainihin suna dogaro ga wasu mutane na daban, wanda ta sanadiyar wannan idan waɗanda suka dogara gare su ɗin nan ba masu tarbiyya ba ne, to suna iya kai su wajen bautar wani Allah, suna iya kai su wajen saɓa wa Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan suna iya sanya su su zama masu yawan sabo kuma su zama fasikai. Amma idan ka sa kanka ka kula da tarbiyyarsu, ka bi su a hankali, kana gano su waye abokansu, su waye ƙawayensu, me suke yi, ina suke zuwa, ka san wannan a rinka kulawa, to Allah subhanahu wataala kuma kana addu'a sai Allah ya ci gaba da taimaka maka. Baya kyautuwa a gare mu yan uwa mu bar 'ya'yanmu su zauna haka nan, ya zama shaidan shi ke jagorancin rayuwarsu, sannan ya zama shaidan da sauran shaidanu su suke gargada al'amuransu. Baya da kyau irin wannan. Mu zama Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su za su ja ragamar igiyar tafiyar rayuwarsu. Har wayo yana daga cikin haƙƙin iyaye su ilmantar da 'ya'yansu kuma su ciyar da su daga dukiya ta halal wadda mutum ya gada ko daga iyaye ko daga kakanni ko daga mata ko daga 'ya'ya. Abin da ka gada na halali, to ka ciyar da iyalinka da shi. Sannan Ka ciyar da su da abin da kai ka tafi ka je ka nemo da gumin goshinka, kai ta wahala ka samo shi, to yana daga cikin dukiya mafi alkhairi. Mu sani cewa kada mu kuskura mu ilmantar da 'ya'yanmu zahiran min alhayatid duniya, abu kawai da yake iyaka rayuwar duniya zai nuna musu ita kadai. A'a, a nuna musu kuma abin da zai amfane su ranar gobe alkiyama. Wannan ya nuna a ilmantar da su ilimin addini, kuma a ilmantar da su ilimin abin da za su nema na rayuwar duniya. Allah ya shirya da mu. Amma kada mu manta da sha'anin addinin, ya zan al'amuran duniya shi kadai muka nuna ma 'ya'yanmu, ba mu nuna musu abin da zai amfane su duniyarsu da lahirarsu. Matukar ka fahimci addini, to wallahi duniyar ka da lahirar ka za ta yi maka amfani. Matukar ko ba addinin nan ba ne a gabanka, a'a, rayuwar duniyar ita ce kadai, ita za ka ilmantar da su yadda za a samu kuɗi, yadda za a tara kaza, yadda za a tara kaza, ko kuma yaki haram yaki halal, duk a tara, shi kadai kake ilmantar da su, ka koya musu wayan abin duniya shi kadai, ba a karantar da su addini ba, to zuwa gaba kaɗan sai rayuwar ta su kukuce, shikenan kuma ya a rasa inda za a tunkara. Allah ya shirya da mu. Don haka kar mu tilasta su wajen al'amuran duniya, amma game da al'amuran addini mu bar su su zauna a matsayin jahilai. Idan muka yi musu haka, to haƙiƙa mun cuce su, kuma sai Allah ya tsayar da mu ya mana hukunci akan wannan. Mu sani cewa mu fa waɗannan iyali da Allah ya bamu ba komai ba ne su a gare mu illa kaman kiwo ne Allah ya baka. Kamar a ce ga dabbobi nan an baka, ba hankali gare su ba, ba magana suke yi ba, ba komai ba, kawai an ce ka kora su, to ka kiyaye su, kar ka bari su yi ma mutane barna can, kar ka bari su yi ma mutane barna can. To in kai haka, in ka iya kiwo ka huta, in baka iya kiwo ba ka halaka. Don haka iyalin mu gabaki ɗaya kiwo ne Allah ya bamu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka, yace dukkaninku masu kiwo ne, kuma kowanne sai an tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo ranar gobe alkiyama. Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'ani, ba ya aiko mana manzanni domin su ilmantar da mu ba, su karantar da mu, su nuna mana aƙida, su nuna mana yadda za mu bauta wa Allah. Allah ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ce wallahi sai mun tambayi waɗannan da aka aiko musu manzannin, shin sun yi da'a, sun bi abin da manzannin suka ce ko ba su bi ba? Za a tambaye su. To su ma manzannin ba za a ƙyale su ba. Allah ya ce sai mun tambaye su, saƙon da muka ce ku isar kun isar? To ka auna waɗannan abubuwan guda biyu, kai ma da kai da iyalinka, sai an tambayi iyalinka abin da mahaifinku ya tarbiyyantar da ku kun bi. Nan za su kare kansu, in ka yi masu za su ce ya gaya mana, don ba a ƙarya a ranar. Direct za su faɗa ya yi mana kaza, ya yi mana kaza, ya hana mu kaza, ya hana mu kaza. Sannan su ma iyayen sai an tambaye su. Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu. Mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce idan kuka ilmantar da 'ya'yanku suka sami ilimi, to za su zama su masu hankali ne. Idan ba ku tarbiyyantar da 'ya'yanku ba, to za su zama tamkar mahaukata. In kun tarbiyyantar da 'ya'yanku tarbiyya ta ƙwarai, za su zama masu gani. In ko ba ku tarbiyyantar da su ba, duk dabarunsu makafi ne, domin ga gaskiya ta addini ba su da idan da za su hango ta, amma in gaskiya ce ta sha'anin harkar duniya sun san yadda ake kurɗo ta, amma na addini ba su sani ba. Allah ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir. Wallahi ba a daidaita makaho da mai gani. Mai gani shine wanda ya samu tarbiyya ta ƙwarai, ya samu ilimi na ƙwarai, yana kuma sarrafa shi. Wancan kuma makahon shine wanda bai samu tarbiyya ta ƙwarai ba, bai samu addini na ƙwarai ba, shi an makaho. Allah ya ce to ba su taba zama daidai. Allah ya ce wala zulumatu wan nur. Allah bai taba daidaita duhu da haske. Kowa daga cikin mu yanzu nan da rana muke, inda za a ce yanzu a ɗauke wutan nan ɗib, sai kaga gurin yayi maka duhu. To baka taba haɗa haske da kuma duhu, ba za su taba zama daidai ba. To mai hasken nan shine fahimtar addini da tarbiyya ta ƙwarai da bin dokokin Allah. Duhun nan kuma shine rashin bin tarbiyya, rashin yin tarbiyya da rashin bin addini da rashin ilimi. Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wataala ya ce kuma wala zillu wala harur. Kuma ba a taɓa yin daidai ga inuwa nan kuma ga zafin rana. Wanda ke zaune inuwa da wanda ke zaune cikin zafin rana ba za su taba zama daidai ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Allah ya ce wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat.
Kuma wallahi ba a daidaitawa tsakanin rayayyu da kuma matattu. Mai addini na ƙwarai, mai ilimi na ƙwarai, mai tarbiyya shi an rayayye. Mara addini, mara ilimi, mara tarbiyya shi an matacce. Allah ya ce ba za su taba zama daidai ba. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Hadisi ya zo, aya ta zo, Allah tabaraka wataala yana gaya ma manzon Allah, ya ce wa amur ahlaka bis salati, ka umarci iyalinka da su dage, su dage wajen yin sallah, wastabir alaiha, kuma su yi haƙuri akan ta, su jure duk yanayi, duk condition, duk tsanani, a daure sallan nan a kiyaye ta, a ci gaba. Allah ya gaya ma manzon Allah haka. Allah ya ce la nas'aluka rizqan, mu ba mu tambayar ka ka ba mu wani abu na arziki, nahnu narzuquka. Allah ya ce mu muke arzurta ka. Wannan ayar ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kadai ta sauka ba, gare mu ne ga baki ɗaya. Shi yasa Allah bai bar sai da Allah ya sa manzon Allah ya karanta mana ita. Mu ba mu iya ba Allah komai, Allah shi ke ba mu komai. Allah ya ce in kun bi, kun kyautata, an yi tarbiyya ta ƙwarai, an samu addini ingantacce, Allah subhanahu wataala ya ce wal aqibatu littaqwa. Ƙarshen al'amari dai yana ga masu takawa ne, masu jin tsoron Allah. Allah ka sanya mu a cikin su. Hadisin manzon Allah ya ce addibu auladukum ala thalathi khisalin. Nan ana gaya ma iyaye ne cewa ku ladabtar ko ku tarbiyyantar da 'ya'yayanku akan wasu halaye guda uku. Na farko, hubbu nabiyikum, ku cusa musu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuna gina su da son manzon Allah, to duk abin da za su yi sai sun ga mai manzon Allah ya ce a yi. Duk abin da za su aiwatar sai sun ga mai manzon Allah ya ce kar a yi. Da zaran ka yi wannan, malam, ka fara sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Domin za su ji an ce manzon Allah ya ce a nemi ilimi, manzon Allah ya ce a yi tarbiyya, manzon Allah ya ce a bi iyaye, manzon Allah ya ce kaza. In dai ka nuna musu ilimin addini da san manzon Allah, malam, ka rage kashi 50 cikin wahalhalun 'ya'ya. Domin arziki ba kai ke yi ba, waƙa yin arziki? Allah shi ke bayarwa. Saboda haka da zaran ka cusa musu wannan shikenan. In ko ka dage, ba na ce kar a yi karatun boko ba jama'a, a yi na bokon, amma ka sani a cikin karatun boko, chemistry ne ko physics kake yi ko geography kake yi ko biology kake yi ko me kake yi, ban sani ba ko akwai wani guri da za a tsaya a ambato sunan wani masanin biology da ya ce ka girmama iyayenka. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka girmama iyayen. So in kana son ka samu girma gare su, ba bokon ba ne, a'a, ka samu girma gare su, nuna musu manzon Allah da Allah, an gama. Allah ya samu dace. Saboda haka manzon Allah ya ce a tarbiyyantar da su da wannan abu. Na farko, son manzon Allah, wa hubbu ahli baitihi, kuma ka nuna mashi son ainihin ahli baitin gidan manzon Allah kenan, iyalan gidan manzon Allah. Ka so in dama in kana son mutum to dole ka so iyalinsa. In ba ka son mutum to ba ka son iyalinsa. In kuma ka nuna kai iyalin kaɗai kake so amma ba ka son mutum, to ba ka son shi shi ma. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Sai manzon Allah ya ce wa qira'atul Qur'an, abin da da yawa muka yi sakaci kenan, illa qalilan. Wani garin Allah zai waye ‘ya'yansa tun safe in suka fita bai san inda suka yi ba, bai san me suke yi ba, babu abin da inda shi ya kakkaɓe rigarsa ya wuce ko gona ya wuce ya yi aiki ya wuce ya tafi kasuwa, me ke faruwa gare su wani bai sani ba. To sa ido ka karantar da su karatun Alkur'ani. In baka iyawa, kai su makaranta inda za su koyi karatun Alkur'ani, domin daraja gare shi. Darajar ma ba ga 'ya'yan kaɗai take ba, hakkan ka za ta komo ranar gobe alkiyama. Domin wanda duk ya sa 'ya'yansa suka yi hadda, suka haddace Alkur'ani, to ranar alkiyama ba 'ya'yan kaɗai da suka haddace ba, hatta iyayen za a sanya musu wani kambi na zinare ranar gobe alkiyama. Allah ya ɗaukaka darajar su ya shigar da su cikin gidan rahama, iyayen ba ma waɗanda suka yi abin ba. Allah ya sa mu dace. Wanda Allah ya ce to fa inna hamalatal qur'ani fi zillillah, wanda duk kaga ya ɗauki alqur'ani ya riƙe ya haddace shi, to yana cikin inuwar Allah ranar gobe alkiyama, yawma la zilla illa zillu, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Karatun alkur'ani yana daga cikin abin da zai tserar da kai daga wannan zafin. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Manzo Allah ya ce akwai abubuwa da idan ɗan adam ya mutu, da zarar Allah ya zare ranka shikenan komai naka na duniya ya tsaya cik, illa min salatin, sai abubuwa guda uku. Na farko, sadakatin jariya, akwai sadaka mai gudana.
Kamar bayan Allah da suka taimaka aka gina wannan. To matuƙar dai al'umma ba su daina amfani da masallacin nan ba, duk wanda yake da hannu cikin wannan aikin, wallahi sai an kai mashi lada kulli yaumin, kulli yaumin. Don haka malam, yi ƙoƙari ku haɗa kai a yi wani abu na alkhairi. Kar ka kuskura a haɗa kai a yi wani abu na sharri tare da dukiyarka. To in fa aka yi shi, kana can wannan duk sharrin da aka samu ana zuwa ana zuba ma. To wannan ita ce sadaka mai gudana. Ka gina masallaci ko ka gina makaranta ko ka gina wani gida wanda idan baki sun zo ana taimaka musu su sauka a gurin, in sun gama abin da suke su koma inda suka fito. Ko a'a, bishiya ce ka shuka ta girma, mutane na amfana da inuwar bishiyar, ko mutane na amfana da 'ya'yan itaciyar ana ci ana matuƙar dai bishiyar nan bata mutu ba, to ba za a daina kai maka lada ba. Kana can cikin kabari, ka yi shekaru da mutuwa, amma ladan nan yana zuwa yana kai maka. Wani yana nan da rai, sa'anka ne, ka riga shi mutuwa, shi ko bai yi irin wannan ba, shi ko yana ta kwasar zunubai, shi ko kai ko kana can kabari ana tura maka lada. Ko ka haƙa rijiya ko ka yi famfo, gashi nan gefe na ga ana gyaran ruwa. Ka jama'a, Allah ya ba mu ikon taimakawa addini. Wanda Allah ya ce to sadaqatun jariya. Sai na biyu, au ilmun yuntafa'u bihi, ko kuma Allah ya baka ilimi, kai kuma ka karantar da shi, ana amfani da wannan ilimin. To matuƙar wanda duk ya ji wannan ilimin yana amfana da shi, kana can kabarinka ana tura maka lada. Malamin da ya karantar da kai, da malamin da ya karantar da shi, da malamin da ya karantar da wancan, da wanda ya karantar da wancan, kowa sai an tura mashi ladan gwargwadon yawan ladan da za a ba wanda ya yi aikin nan da ilimin. Irin ladan da aka bashi sai an ba malamin shi na farko, malamin malamin shi a bashi, malamin malamin shi a bashi, a ƙarshe sai an koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa manzon Allah zai fi kowa lada, saboda duk wani ilimin addini da ka amfana da shi sanadiyar sa manzon Allah. Kar ku manta sahabban manzon Allah su ma sun yi, dan wasu ilimin da muka samu daga gare su, su suka rubuta daga bakin manzon Allah. Malam, ka yi ƙoƙari ka yi abin da al'umma za su amfana da shi. In kai haka shi kenan ka huta. Yace to sai na uku, awwaladin salihin, ko kuma Allah ya baka ɗa yad'u lahu, wanda zai rinƙa masa addu'a. Allah ya baka ɗa ka ilmantar da shi ya samu tarbiyya ta ƙwarai. Allah na ɗaukar rayuwanka, ba ɓalɓancewa zai yi ba shi kuwa. Shi ko kullum ya yi sallah sai ya tuna da baba, ya ta rangada maka addu'a. Kana cikin kabarinka ana nuna maka, ana nuna maka kamshi da rahama da alkhairi. Ko da ka tafi da zunubai, ka bar ɗa salihi, kai dai yanzu aikinka ya ƙare, ba ka da damar da za ka ƙara yin wata addu'a ta istighfari don kana cikin kabari. Amma baya gare ka a ta maka istighfari, sai a ta kankare maka wannan zunubi, sai a ta kafin a ce an busa ƙaho an tafi tashin alkiyama, Allah ya kankare maka zunubanka, sai ka tashi salin alin, albarkan me ɗa salihi da ka bari a baya gare ka. To ka mutu ka bar ɗa area boy, ka mutu ka bar ɗa tsagera, ka mutu ka bar ɗa sakarai, ka mutu ka bar ɗa sara suka kawai. Malam, kai can baka tsira ba, kuma shi ma bai tsira ba. Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu. Da haka yan uwa, wanda duk Allah subhanahu wata'ala ya arzurta shi da dukiya ta hannu, ko Allah ya arzurta shi da 'ya'ya, to Allah ya baka arziki mai tarin yawa. Wata tsohuwa ba ta da lafiya, wata rana muka je gaishe ta, ta ga mutanen da suka to da yawa, ta duba ta ga zuri'arta, ta ga 'ya'yanta, sai ta zubar da hawaye. Aka ce mama lafiya? Ta ce wallahi kukan nan kukan daɗi nake yi. Shi Allah bai ba mu dukiya ba, amma Allah ya ba mu zuri'a. Allah bai ba mu dukiya ba, amma Allah ya ba mu zuri'a. Mun gode ma Allah da yawan zuri'a. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Don haka in Allah ya baka waɗannan dukiyoyi, to ka gode ma Allah. Ya za ka yi ka gode ma Allah? Shine ka sarrafa wannan dukiya ta hanya ta ƙwarai. Ya za ka yi ka gode ma Allah ga 'ya'ya? Shine ka sanya musu tarbiyya, ka koyar da su ilimin addini, su fahimce shi yadda ya kamata. Amma wanda duk ya karkatar da wannan ni'imar ya mai da ita wani abu na daban, ga dukiyar baka yin abu na ƙwarai da ita, ga 'ya'yan ba a karantar da su ba, Allah sai ya ƙwace ni'imar. Kuma in ya ƙwace ni'imar kuma sai Allah ya ɗanɗana maka uquba.
Ubangiji Allah ya tsare mu. Wa ma kana Allahu li yughayyira ni'matan an'amaha ala qaumin. Allah bai kasance yana canza ni'imar da yayi ma mutane ba hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai mutane sun canza abin da kansu. An baka dukiya, to ka sarrafa ta hanya ta kware. Idan baka sarrafa ta hanya ta kware ba, ka juya ta ta wata hanya, shi ma Allah sai ya juya. Wa kana Allahu azizan hakima. Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne. Duk abin da kaga ya baka, ya san dalili. Maza ya baka, 'ya'ya mata ya baka, ya san dalilin da yasa ya baka su. In baku wani ƙaramin misali. A nan masallacin da muke ciki yanzu, na san wani mutum guda wanda Allah ya bashi 'ya'ya wajen guda bakwai duka mata, kuma yana son ɗa namijin, Allah ya ƙi bayarwa. Ya so ya so, sai lokacin da Allah ya ga dama, a na bakwai ko na takwas sai Allah ya bashi ɗa namiji. Ya yi murna, ya yi murna. Wanda zai biyo bayansa sai Allah ya kuma bashi ɗa namiji. Tsari ne na Ubangiji. Kuma akwai wanda na sani shi kuwa 'ya'yansa wajen guda shidda, shi ma dukkaninsu maza ne, yana son ɗiya mace ko guda, har yau Allah bai bashi ba. Allah subhanahu wata'ala sai ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce lillahi ma fis samawati wal ard. Abin da ke cikin sammai gaba ɗayansu da abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya duk na Allah ne. Amma ya khluqu ma yasha'u. Allah yana halittar abin da ya ga dama ne, ba abin da kake so ba, ba abin da wannan take so ko wancan, a'a, shi dai Allah yadda abin da ya ga dama shi yake yi. In ya ga dama ya habu liman ya sha'u inatha, sai ya ba wanda ya ga dama ya bashi mata zalla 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 zalla. Wa ya habu liman ya sha'u dhukur, wani kuma in ya ga dama sai ya bashi maza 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 maza, ya nemi macen ya rasa, wancan na neman namijin ya rasa, Allah bai bayar ba, wannan na neman macen ya rasa, Allah bai bayar ba. In kuma ya ga dama, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, in ya ga dama kuma sai ya gwama mashi, ya bashi ƴaƴa mata, ya bashi ƴaƴa maza, ya bashi mata, ya bashi maza. Ba ga wannan din ni'ima bace ta Allah? To wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama kuma wani sai ya bashi haka nan baran, shi bai haihuwa, matar ba ta haihuwa. Duk ilimi ne na Allah, falala ce ta Allah. In ya ga dama ya baka, ba wayanka ba ne, ba ƙoƙarinka ba ne, ba wata dabara ba, shi ya ga dama ya baka. To ka yi godiya ga wannan ni'imar, kuma ka sanya wannan ni'imar ta hanyar Allah, sai ga Allah subhanahu wataala ya shiryar da su, ya shiryar da mu baki ɗaya. Mu sani cewa 'yan uwa, duk wanda ya zama mai godiya ga Allah ta hanyar tarbiyyantar da 'ya'yansa tarbiyya ta kware, ya gyara musu ɗabi'unsa, in ya ga sun yi kuskure, maganan wai ka ce ina shakkar in yi ma ɗana magana ya cika fushi, wannan ka faɗa cikin halaka, ka halaka kanka, ka halaka shi, ka halaka 'ya'yansa, ka halaka jikokinsa. Me yasa? Saboda idan kai ka ƙi mashi wannan tarbiyya ta kware, wai dan kana shakkar fushinsa ko wani abu nasa, to ya lalace shi, kuma ba zai haifi 'ya'ya na kware ba shi ma. Kuma in 'ya'yan nasa ba su zama na kware ba, jikokin ma ba za su zama na kware ba. Kuma asali kai ne mai laifin da ka kasa yi mashi tarbiyya. Don haka jama'a, wanda duk Allah ya bashi yayi wannan tarbiyya ta kware, to wannan ƙoƙarin da yayi sai Allah ya jaddada wannan abin, sai ya ƙara masa ni'ima. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana ni'imar da ya bamu. Ga wani hadisi, Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mashi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kai manzon Allah rahama ce ga dukkanin talikan duniya baki ɗaya. Dan ba a ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil muslimin ba, a'a, lil alamina. Kafiri ma in ya gane gaskiya ya bi ka, ya tsira. Mumini musulmi da ma ya riga ya shiga cikin tafiyarka. Allah ya sa mu dace. To manzon Allah sai ya faɗi wani hadisi ya ce, saboda da yawa cikin mako waɗanda su ko sun ƙi jinin 'ya'ya mata, ba ko za ka ga mutum shi dai so yake tara maza, bai baya son haihuwar mace. To bari ka ji wata garaɓasa. Manzon Allah ya ce man ala thalatha banatin, wanda duk ya tarbiyya ya reni 'ya'ya mata guda uku, fa'addabahunna, yayi masu tarbiyya, ya ba su ladabi mai kyau, wa zawwajahunna, lokacin auren su kuma yayi ya aurar da su, suka tafi gidan mazajen su, ga tarbiyya sun samu, ga kuma aure yayi masu, wa ahsana ilaihinna, kuma ya kyautata musu lokacin suna taron nan, yayi musu duk abin da ake na kyautatawa.
Bai zalunta su, bai musu komai, amma in ya ga sun yi kuskure ya gyara musu, ya musu fada ku yi kaza, ya musu fada ku bar kaza. Suka gyaru dai lokacin auren su yayi aurar. Manzon Allah ya ce wanda duk yayi irin wannan falahul janna, aljanna ta tabbata a gare shi. Malam, kai da baka san ɗiya mace, gagara basa samata don Allah wannan ka riƙe. In Allah ya baka ɗiya mace ko guda ɗaya ce, don akwai wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Umar ya tambayi manzon Allah, manzon Allah ya ce mashi idan mutum yana da mata ya haifi 'ya'ya uku suka mutu kafin su balaga, aljanna gare shi da matar tashi. In biyu ne, sai na wani ce ko biyu ne ya Rasulullah? Ya ce ko biyu ne. Ya ce ko ɗaya ne? Wani ya ce ko ɗaya ne? Ya ce ko guda ce. In dai kayan masa tarbiyya ta ƙwarai suka mutu kafin balagarsu, Allah ya tabbatar da aljanna gare ka. Allah ya shirya da mu baki ɗaya. Allah subhanahu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi na ƙarshe ya ce murru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in. Ku dinga umartar 'ya'yanku zuwa sallah suna da shekaru 7. Wanda aka ce shekaru 7 ba laifi ba ne in ka zo da shi bai kai shekaru 7 din ba, amma tun daga lokacin ai ƙoƙarin kulawa da shi, kada sanadiyar ka taho da shi don ya koyi sallah kuma ya yi taɓata sallar mutane. Tun daga gida ka fara nuna mashi cewa in an je guri kaza ba a wasa, ba a kaza, ba a kaza, natsuwa ake yi, ga abin da ake yi. Fara koya mashi tun daga gida ma ya ga abin da ake, kuma ba a surutu in an je, shiru a ci gaba da yi sai karatu, a koya mashi wannan. Manzon Allah dai cewa yi wahum abna'u sab'in, suna da shekara 7, sai ta tayi sai ta kafin su kai 10 abin ya bi jikinsu. Manzon Allah ya ce wadribuhum, ku buge su, idza balagal ashr, in suka kai shekara 10 ba sa yin sallah, manzon Allah ya ce to ku buge su. Wannan nauyi ne Allah ya dora a kanku. Sannan manzon Allah ya ce wa farriqu bainahum fil madaji. Idan da a cakuɗe suke kwana da maza da mata duka guri guda, to da zaran sun kai shekaru 10 nan to ku raba, maza su koma gurin kwanciyarsu daban, ‘ya'ya maza ma su koma gurin kwanciyarsu daban. Wannan ita ce tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Kar a dinga barin su hargitse, shinkafa da wake, ba a yin haka. Da zarar an ga sun kai shekaru 10 nan a raba su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya da mu. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda suka yi imani, ku kare kawunan ku kuma ka kare iyalanku daga shiga wuta. Kaga ba ku kaɗai aka ce ku kare kanku ba, har da iyalan naku. Nauyi ne da Allah ya ɗora. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon sauke wannan nauyin. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir al kafarata wal kafirin wansur al ibadaka al muwahhidin fi ayyi makanin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qumu ila salati yarhamkum Allah.